Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna El Hajj kashi na 14. Ni kuwa muna shiga mota na shiga yin istighfari. Ina yarfi hannu. Ganin abun ba na ƙari ba ne, El Hajj kalle ne ya ce, ke lafiyar ki? Da sauri na ce ina fa lafiya, na aikata babban sabo, na ce kai mijina ne. Wannan abun kunya ina zan kai shi? Sai kwan kula ya ce to sai me? Zaro ido ne na ce sai me tabɗi zan. To wannan babban abun kunya ne. Ka fa haife ni. Da auren ƙauye aka yi maka yanzu ma ina kana da ya kamar ni. To ni kawai sai na auri tsoho fi sabilillahi. Wani kallo ya mata ya ce ni ne tsohon? Ɗaga kaina ne ya ce ai in aka haɗa ka da ni tsoho ne ka zama shiga daji. Kawai kansa kawai yana murmushi, a ransa kuwa wani tunani yake. Muna zuwa kamfani na buɗe ƙofar da sauri na fito, so nake kafin ya hau na shiga ofis ɗinsa. Na gyara mishi dan an kusa tashi. Ina shigowa falon na samu wata mata kince ta juya min baya. Jin taku ya samu ma da ta zo domin barbaɗa garin maganin nan ta tashi ta juyo. A tare zuciyoyinmu suka yi wani irin bugu. Ni kuwa abin da nake gani a tattare da matar ne yasa jikina ya soma rawa ta jiki. Mama da ce mutuwar tsaye kare Madija kallo kawai take. Tuni ta ji masifaffen ƙaunarta ya doki zuciyarta. Wani irin murmushi ta sakar mata tana jin tunda take bata taɓa jin tana ƙaunar wata halitta ba. Kamar yadda take jin ƙaunar wannan yarinyar. Yanzu haka jin da take yi za ta iya aikata komai domin ta mallake ta. Ko da kuwa za a buƙaci jinin Hajja ne, wato mahaifiyarta. Kallon juna kawai muke yi, kowa da abin da yake ayyanawa a cikin zuciyarsa. Ganin kallon da matar take min ya soma damuna, kawai sai na fara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Cikin sanyin jiki na ƙaraso cikin falon na nemi waje na zauna. Da sauri mamma ita ma ta zauna tana bina da wani irin kallo, murmushi ɗauke a fuskarta. Ganin na ƙi mata magana ya sa cewa barka da 'yan mata. Ba gaisuwa? Kallonta ne kawai sai na turo baki na ce baki bace kike kallo na irin kallon haramun? Wani daɗi ne ma mai zuciyar ta sai da ce wata dariya tana gyara zama sannan ta ce a'a ni ba kallon haramun nake miki ba. Kawai da yana mamakin yaushe kika fara aiki a wannan kamfanin dan ban san ki ba. Ko ba aiki kike yi ba? Ba tare da na kalle ta ba na ce aiki nake yi a ofis ɗin ya Ustaz, ni ce nake gyara mishi ofis. Cikin rashin fahimta mama ta ce waye kuma ya Ustaz? Da hannu na nuna mata ofis ɗin MD, ban yi magana ba. Murmushi ta ce wai son? Ɗana ne fa. Da sauri na juyo na kalle ta ina ɗan kare mata kallo. San ba sa kama da ya Ustaz. Bakina ba zai yi shiru ba, don haka na ce ki yi haƙuri amma ɗa dai na haihuwa. Murmushi mamma ta ce a'a ɗan yayata ne. Da ta rasu sai na auri babansa tun yana ƙarami amma ni nake kula da shi. Mayar ce fuska na ce wayyo Allah, dama maman ya Ustaz ta rasu. Ita ma mamman matse hawaye ta fara ta ce wajen shekara 30 kenan. Abin tausayi gashi sun saba sosai da maman tashi. Shiru na yi cike da tausayin sa na ce Allah ya ji kanta ya mata rahama. Amin ta faɗa tana miƙo min ruwa wai na sha. Girgiza kai ne na ce na gode sosai amma ciki na a cike yake dam. Muna zaune tana ta jana da hira jefi jefi ina amsa mata. Ela shigowa yana takunsa na hankali. Barki ya zaganin mamma tana hira da Dije. Kallon su kawai yake na mamakin wai mamma ce take hira da Dije. Shi dai a iya sanin sa mamma ba ta hira da talaka ko kaɗan dan taki dan ba ta haɗa inuwa da talaka. Shi ne masu yi shi ya sa ma masu aikin gida ake shan fama da su. Ɗagowa mamma ta kalle ta ce sannu da zuwa son, tun ɗazu nake jiran ka. Ɗan gajeren murmushi yana takowa inda muke tsugunawa ya ce barka da yamma mamma. Murmushi ce ta ce barkan ka ɗan albarka, ya ayyukan? Alhamdulillah mamma ya faɗa yana ɗan satar jiji. Da ta zuba musu ido tana kallon su. Murmushi kwance a kan fuskar mama ta ce a tun ɗazu na zo aka ce ta fita. Sai na zauna jiran ka. To kuma sai ga Khadija ta zo tana taya ni zaman ma. Yana miƙewa daga tsugunin da yake ce i na ɗan fita ne mamma. Shiga mu je ofis ɗin ko? Da sauri ta girgiza kai ta ce a'a je ka kai kaɗai amma ni ina zaune a nan tare da Khadija. In an tashi sai mu tafi tare kawai.
Ɗaga mata kai kawai yana mamakin wannan yanayin. Wannan canjin na lokaci ɗaya gurin mamma. Hira take mun sosai, ni dai har na gaji ne shiru ina rufe ido kamar bacci ya ɗauke ni. Zuba mata ido ce tana kallon ta, wata ƙaunar ta yana ƙara huda mata zuciya. Murmushi ta miƙe hankali ta nufi ofis ɗin Alhaji da ya fita. Kasa haƙura ne ganin ta shiga ofis ɗin sai da na miƙe ni ma a hankali na bi bayan ta. A jikin ƙofar na tsaya da gefe yadda ba za a iya gani na ba sosai. Gabana ne wani irin buga da ƙarfi ganin ta tsaya a jikin kujerar da ya Ustaz yake zama. Ta fito da wani ƙyalle ja. Ban san abin da ke cikin ƙyallen ba, amma na ga ta sa hannu glove tana ɗibo abin da ke cikin ta. Tana barbaɗa a kan kujera. Duk jikina ba inda baya min rawa saboda tashin hankali. Ina kallon ta ta ƙarasa barbaɗe garin gabaki ɗaya, ta jiyo da sauri za ta fito. Da sauri na koma inda na tashi na kwanta kamar ɗazun ina salati a zuciyata. Saboda yanda jikina ke rawa. Fitowa ce tana sakin ajiyar zuciya ran ta fes. Sai da ta tsaya a kaina ta ce, "Wayyo baby, ga cikin yi bacci, bari mu sallama. Amma tun da anan kike aiki, ai dole ma na dinga zuwa akai akai gaskiya." Juyawa ce ta fita tana tako cike da isa. Sai da na tabbatar ta fita sannan na miƙe a guje na shiga ofis ɗin. Ruwan robar da na gani a kan tebur na buɗe, na kafa bakina a kai na karanta Ayatul Kursiyu kafa bakwai, Suratul Ikhlas, Falaki da Nasu uku. Kinkima kujerar ne na fito da ita daga ofis ɗin gabaki ɗaya wani store da ke farkon benen na kai ta, ina ajiye ta na ɗauko ruwa ne bismillah na fara zuba a kan kujerar. Ruwan yana fara taɓa kujerar wani baƙin hayaki ya fara tashi wanda har sai da ya sa na toshe hanci na. Sai da na gama zuba ruwan ta sannan na fara tunanin me zan yi wa kujerar yadda za ta haramta wa Elhaj zamanta har abada. Duba-duba na fara yi a sto ɗin har Allah ya sa na gano wani ƙarfi mai ɗan tsini. Gun kujerar ne na jawo tun daga farkon sit ɗin har ƙarshen sa, sai dai irin layin da na ja ba za ka taɓa cewa wai layin ana sana aka yi shi ba. Ajiyar zuciya na sauke sannan na fito daga sto ɗin duk na haɗa gumi. A tsaye na tsaye Elhaj a ƙofar sto ɗin yana kallo na. Duk sai jiki na faruwa ina tunanin ko ya ga abin da na mishi. Fuska a haɗe ce, "Ina ce kai min kujera ta?" Ajiyar zuciya na sauke ina ƙara goge gumi. Ashe bai ga abin da ne ba kenan. Murnar ce fuska na ce, "Don girman Allah Ustaz, ka yi haƙuri. Mushkila aka samu, ina cikin goge ma ofis wani ƙarfe ya faɗo ya farci kujerar. Yanzu ma maganar da nake ma dai kujerar ta tashi daga aiki gabaki ɗaya, sai haƙuri." Na da hannayen shi ya ce, "Wani haƙuri? A salary ɗin ki zan cire kawai." Lafiya ƙirjina ne da ni ina zaro manyan idanuwa ce, "Ka yi wa Allah ka yi haƙuri. Yanzu ka cire kuɗin kujera can ai ba zan tashi da komai ba bayan na gama cin buri a salary ɗin nan nawa." Da mamaki ya ce, "Me za ki yi da kuɗi ya ƙarama da ke?" Kallon shi ne ina murmushi na ce, "Ni kuwa na san abin da zan yi da shi. Da farko kuɗin zan raba gida biyu, na ba babu rabi ya ɓoye min. In an tashi yi min abu sai a yi amfani da kuɗin." Idan sa kan ce, "Me abun?" Fuska ta na rufe da hijabi ina jijjiya na ce, "Abun mana dan Allah." Da rashin fahimta ya ce, "Ina zan san wani abun, wai me yake?" Juya mishi ba ne ina rufe fuskata sosai na ce, "Aure fa nake nufi, haba." Bai san lokacin da ya sa dariya ba, dariya yake sosai. Ya ce, "Aure ne ba za ki iya faɗa ba?" Juyawa ne na zuba musu ido kawai ina kallon yadda yake dariya. Abun ba ƙaramin burge ni ba. Musamman ma da dimple ɗinsa yake lozawa. Da ƙyar tsayar da dariya ta ce, "Me za ki yi da ragowar kuɗin to?" Da ƙyar tsayar da dariyarsa ya ce, "To me za ki yi da ragowar kuɗin?" Na turo baki na ce, "Zan siyi waya ko ta 8,000 ce. Kaga ba ni da waya dama, wannan wayar zan dinga turo Indian film ina kalla a bina. Ragowar kuɗin kuma na raba biyu, shi ma rabi na siyo mana kayan daɗi ni da mama. Mu dinga faɗa a ɗaki muna cinyewa mu biyu. Rabi kuma na dinga kuɗin mota, kaga baba ba sai ya dinga bani ba ko?" Kallonta kawai yake. Ga ta da ya karama amma sun ba ta da hayaniya da son kyale-kyale irin na yaran zamani. Ɗaga mata kai ya ce, "Kin yi tunani mai kyau, amma ban jikin ce za ki sai turare ba ko kayan kwalliya." Ta bai baki ne na ce, "Ai ni ba na kwalliya sam. Turare kuma ina da alamun zan dinga goga a hammata."
Ainihin dai ciki na ɗauka, to ba ni da damuwa. Girgiza kai yaran sai yana faɗin da sauran tare har yanzu. Juyawa kawai ya nufi ofis ɗinsa. A jiya zuciya na sauke bayan shige wasu ofis ɗin, ina juyawa na ga Yasir a tsaye. Da alama ya daɗe da shigowa, ba mu ji shi ba ne. Hannayena ya ɗaga sama na ce, ba komai wallahi, kawai dai mun yi ɗan magana ne haka. Dariya yana girgiza kai ya ce, Allah ya shirya min ke wallahi. To ni me zan ce dama? Ai godiya kamata ne miki ma. Tunda na fara aiki da MD wajen shekara 5 ban taɓa ganin dariyarsa ba sai yau. Ɗaga kaina ne na kalle shi da mamaki na ce, baka taɓa ganin dariyarsa ba kuma? Ɗaga kai ya alamun tabbatarwa ce, shi yasa nake cewa ki yar baiwa ce gaskiya. Har hira fa na ga kuna yi tare. Haka muka zauna yana aiki yana faɗa min yadda MD yake magana da mutane da yadda yake haɗe rai. Sai jinjina kai nake ina mamakin dalilin da ya sa ya min dariya ɗazun. Lokacin da aka tashi ina rataye jakata a kafaɗa ya fito daga ofis. Dan ba komai a hannu sai ledar da ya karɓo a wajen cin abincin da muka je. Tare da guri na ya nufo yana miƙo min leda ya ce, karɓi. Hannu biyu na sa na karɓa na ce, kaina a ƙasa na ce, ina zan kai ya ustaz? Haɗe rai sosai jin sunan ta kira shi ya ce, naki ne. Da mamaki na buɗe leda na leƙa kaina, ni dai ban gane ko me ba. Amma na ga wani abu nan da takarda har uku, sai roba askirin babba da kuma wani kwali guda biyu. Kallonsa ne ganin har yayi gaba sai shige abin hawa. A guje muka shige tare, kallo na yana ɗauke kansa ba tare da yin magana ba. Ni kan da na tura masa na ce, gashi yallaɓai, wannan ne. Yana danna iPad ɗin sai ce, in kin ga dama ki da shi a bola. Shiru ne da bakina, na ma kasa godiyar. Da muka fito yanzu ma kamar ɗazu kowa zuba mana ido yayi. Ni dai ko ta kansu ban ba na nufi ƙofa. Gurin baba na je yana gyara mashin ɗinsa za mu hau. Amma ya ƙi tashi, yayi yayi amma ya kasa. Jakar baban tana kafaɗa. Na karɓa na gyara ta na ce, baba, da za mu yi to? Shi ma cike da damuwa ce, ban sani ba wallahi, da ko zan bar shanan ne kawai mu shiga a daidaita tun da magarba ta matso ko. Ana mishi kaina na ce, shikenan. Goben sai a zo da mai gyara ko? Gyar muka fita muna tafiya ina faɗa mishi ya wutar ya bani wannan ledar. Ni dai in ka cire askin ɗin ban gane komai ba. Shi ne ya duba leda ya ce, shawarma ce uku fa sai boga biyu. Muna tsaye a bakin titi muna jin a daidaita. Nura ya tsara su gurinmu. Gaisa suka yi da baba ya ce MD ne ya ce su zo a kai su gida. Duk sai baban ya ruɗe ya ce ya koma ya faɗa masa za mu hawa daidaita. Ni dai ina gefe ina roƙon Allah ya sa baba ya yarda. Domin na ƙara shan esin mota. Da ƙyar baba ya yarda muka nufi motar. Fuska ta fes da murna don ma a haka wai ina tunanin mamma a zuciyata. Yana daga bayan motar yana kallon su suna towa, ido ya zuba mata yana jin wani iri akan yadda take takowa akan titi, kowa yana kallon ta. Ga fuskarta ta ƙara haske sosai. Duk gashi ya mammanne mata a goshi tunda hijab ɗin ya ɗan yi baya sai gyarawa take, amma still gashin yana bayyana. Ba tare da ya kalli David da ke cika yana ba su yawo ya ba shi umarni ya fita daga motar. Nura zai kai mu. Ok oga kawai ya iya faɗa yana fita. Yana jin a duniya ba shi da maƙiyi sama da Dije. Buɗewa baba aka yi. Dan ya ga fitowar David sannan ya buɗe min baya kusa da MD yana wani murmushi a ransa. Shiga ne ba tare da tunanin komai ba ina shakar kamshin motar. Baba ne yake nuna Nura hanyar har muka isa gida. Godiya sosai baba ya muka fita tare muka shige gidan. Har na shiga na dawo da baya da sauri na ɗaga wa motar hannu alamun bye bye. Wani murmushi ne ya subuce masa wanda ya bayyana har haƙoransa. Zuwa ƙofar gidan ido kawai yana mamakin yadda mutane suke rayuwa a irin gidan. Duk da gidan ba wai yana lalace ba ne, amma ba fenti ko koɗewa ya shi dai bai sani ba. Ya daɗe yana kallon gidan kafin daga baya ya ba wa Nura umarnin tafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.